Mugun Nufi, littafi na 42. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Mugun Nufi, littafi na 42. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Allah ya ƙara sauƙi. Husna ta shige ka masa ruwa mana, kin zauna ma kamar wata baƙuwa. Tashi ta yi. Anti ta bita da kallo ta ce, ‘yar Islamiyya kenan, safe da yamma take zuwa. Na ce ta shiga ko da ma English Center ne da safe, ta ce mai a wai sai ta gama da Islamiyya kamun nan ta fara neman na duniya daga baya. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ni da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Ahmad ya murmushin jin daɗi ya ce da gaskiyar ta ai. A lokacin ta dawo ma da ruwa da lemo a babban tire ta ijiye masa. Anti ta ce ki kawo masa abinci mana. A'a mama, sauri nake, Abuja zan koma yanzu. Komai saurin da kake sai ka ci abinci ka tafi. Ke zauna bara na saka Amira ta kawo masa. Ta faɗa tana miƙewa ta shiga ciki ta bar su. Kanta na ƙasa tana ta murmushi har a lokacin ya kalle ta ce wace islamiyar kike zuwa? Ta yanzu a nan gaba kaɗan take wacce nake zuwa da yamma kuma wacce ka kai ni tun farko ne. Karatun ma bai miki yawa ba. Har sau biyu ki zaɓi ɗaya kamar zai ɗan fi ki riƙe abin da aka koya miki ko? Ta ɗago ta kalle ta ce a'a zan iya, ai babu wahala. Ya murmusa ya ce Allah ya taimaka. A lokacin Amira ta shigo, yarinya ce budurwa ba za ta wuce shekaru 22 ba. Da tire a hannunta tana ta faɗin sannu da zuwa ya dokta. Ta faɗa tana ajiyewa. Ta kalle shi ta ce ina wuni? Amsawa ya fuskansa a sake. Ni ce ƙanwarta kuma aminiyarta. Tunda ta dawo kowa ya san labarinta. Yau gashi Allah ma ya nuna min kai. Tunda ta dawo kowa ya san labarinka. Yau gashi ma Allah ya nuna min kai. Dariya yayi ita ma Husna ɗin haka kafin nan ta koma ciki. Husna ɗin ma tashi ta ce zan je na yi sallah. Kai ya ɗaga mata da farin ciki a zuciyarsa ta tashi, shi kuma ma ya sha ruwa. Bai so cin abincin ba amma gudun kar ya ƙi ci su ji babu daɗi ya ci kaɗan, kuma ya ji daɗin abincin sosai kamar ma ya ci da yawa. Husna na fitowa ya miƙe kalle ta ya ce kina shan maganin ki? Kai ta ɗaga alaman eh, ya ce ba wata matsala dai ko? Nan ma kai ta ɗaga masa alaman ba matsala. To haka nake so, ni zan koma rana ta yi kin ji? Na ɗauka a garin nan ma zaka kwana fa dan na san ayyuka na shigo da kai da yawa. Ta faɗa kanta a ƙasa har a lokacin. Ya murmusa ya ce ba aiki ne ya shigo da ni ba, wajen ki kawai na zo. Da sauri ta kalle shi ta ce da gaske kake? Da gaske nake mana. Ina shigowa garin nan na zo. Ina barin gidan, ina shigowa garin nan ba inda na je sai nan. Kuma ina barin nan gidan Abuja zan koma. Kin ga asalin tafiyar domin ki na yi. Farin ciki ta ji ya mamaye ko ina na jikinta. Ashe ita ma za a zo takanas a ce kawai dai an zo don ita aka zo a rayuwarta. Mutum kamar Ahmad ya zo wajenta haka kawai, ai dole ta ji daɗi a zuciyarta. Anti ce ta fito tana faɗin ba dai tafiya ba. Ya ce a hanya nake zan koma gida. Na ɗauka za ka jima? Ina za a raka, sai a raka ka gidan yaya? Ya yi murmushi ya ce sai na dawo, sai wani lokacin na je. Mun gode sosai kuwa Ahmad, mun ji daɗin wannan ziyarar taka. Babu komai. Yawa ka yi mata faɗa don Allah ta daina yawan saka damuwa a zuciyarta. Wani lokacin sai ta zauna ta yi ta kuka ita kaɗai. Na rasa ma yadda zan yi mata. Na yi mata magana, na yi mata magana ta ƙi ta ji. Don Allah Ahmad ka sa baki. Kallon Husnan ya yi ta sauke kai ƙasa ya ce to mama na tafi sai na sake dawowa. Allah ya kiyaye hanya, ka gaida mutanen gida. A yi wa Mima sannu ko? Ya amsa da amin ya fita ta bi bayansa har a bakin mota. Kasancewar unguwar babu jama'a sosai a layin shiru, tamke fuska ya kalle ta ya ce ashe baki daina damuwa ba? Kika ce min fakin daina. Shiru ta yi ta kasa bashi amsa. Ya ce kowane ɗan adam akwai tasa jarabawa da Allah ya kaddara za ta same shi. Ke taki ita ce wacce ma ta faru da ke, kuma kin yi tawakkali kin karɓa. Me yasa ma za ki ci gaba da saka damuwa a ranki kuma? Ko baki yarda da kaddarar ba ne? Na yadda, kawai dai in na tuna wasu abubuwa ne sai na ji kamar ma na kashe kaina. Ta faɗa muryanta na rawa sosai. Ki manta da baya, ki fara sabuwar rayuwa, ki ɗauka an canza ki ne gaba ɗaya. Ki riƙe addu'a da kuma karatu. Komai za ki ga ya zo kuma ya wuce, kin ji? Ta ɗaga kai alaman to, ya buɗe gaban mota ya ɗauki leda babba mara girma ya ce to ga tsarabar Abuja na kawo miki, ni na tafi sai an jima. Ya faɗa yana ba ta ta karɓa. Na gode sosai ya dokta, ka gaida gida. Allah ya kiyaye, ya kai ka lafiya ya kuma kare ka.
Ban taɓa ɗauka mutum kamili kamar ka zai zo wajena haka kawai don ma mu gaisa ba. Na saba da wanda za su zo su ɗauke ni mu tafi wani wajen, shine ma kawai neman da ake min, amma yau karon farko a tsawon shekaru 25 ka karya wannan tarihi. Allah ya saka maka da alkhairi, kana ƙoƙarin saka ni a farin ciki a koda yaushe. Yau ni ma na ji daɗi, na ji daidai da kowace yarinya nake. Ka zo wajena ya rage min abubuwa daban da yawa da suka yi min nauyi a zuciya. Allah ya kiyaye hanya, ya sauke ka lafiya. Ta faɗa hawaye na zuba daga idanuwanta, tana magananta na harɗewa yana sarƙewa. Bai ce komai ba, ya murmusa kawai dai ya amsa da amin, ya shiga mota ya ja ya bar ƙofar gida. Yana kallon ta ta madubi sai da mata ga ya tafi sannan ta share idanuwanta ta shiga cikin gida. Ya mayar da hankalinsa akan tuƙi, tausayinta na sake ratsa cikin jikin shi. Lokacin da ta shiga gida, mama ba ta falo, sai Amira da ƙanwarta 'yar shekaru 18 mai suna Kaira suna zaune. Ɗaki ta yi, Amira ta bi bayanta da niyyar tsokanarta tana faɗin, "Yau na ga Dr. Ahmad." Kuka ta ga tana yi hankalinta a tashe. Ta ce, "Anti Husna, lafiya kike kuka? Wani abun ya yi miki?" Goge idanuwa ta ce, "Babu abun da ya min Amira, amma me yasa kike kuka?" "Babu komai," ta faɗa tana share hawayenta. "Ni ƙanwarki ce anti, kuma ni ƙawarki ce, don Allah ki faɗa min damuwarki ko zan taimaka miki da wani abun." Saboda kuka ne ya sake wani sabon kuka ne ya sake zuwar mata, rana ta farko kenan da ake so a ji damuwarta. Bayan Ahmad babu wanda ya kuma yi mata irin wannan tambayar sai Amira. Hakan ya sake karyar mata da zuciya. Ta ce, "Amira, tun farkon ganina da dokta Allah ya ɗora min san shi da ƙaunar shi. Ina yawan ji ana cewa soyayya da ƙaunar, amma ban san ta ba sai da na haɗu da dokta. Ina son sa a raina sosai, amma na san ba zan same shi ba." Ta ƙarasa faɗa cikin gunjin kuka. Kusa da ita Amira ta ƙarasa ta dafa ta tace, "Akan me zaki ce ba zaki same shi ba? Da kin san zaki kasance a halin da kike ciki a yanzu, da kin sani? A da kin san cewa zaki dawo haka?" Amira, yayi min nisa, tazarar tashi kamar sama da ƙasa ne. Shi ɗin kamilin namiji ne, ni kuwa karuwa ce. Shi ɗin mai ilimi ne, ni kuwa jahila ce. Shi ɗin mai wayo ne, ni kuwa bani da shi. Shi ɗin wani abu ne a duniya gaba ɗaya saɓanin ni. Mahaifina ya yi wa danginsu abin da ba za su manta da shi ba, har ya so fa ya kashe 'yar gidan. Yana kuma da matarsa kamar sa mai kyau da ilimi, don ita ma likita ce. Ta yaya zan same shi bayan tarin daudar da take a jikina Amira? Ta yaya kike tunanin hakan za ta kasance a rayuwata? Tausayinta ya ƙara kama Amira ta ce, "Ki daina faɗar haka anti, ki daina faɗar haka anti Husna, babu wanda yake cire rai daga rahamar Allah. Ki kuma daina kiran kanki karuwa, hakan yana so sa mana rai sosai. Ki manta abin da ya faru a baya, ki fara kallon kanki a sabuwar Husna. In dai ya kasance mijinki a duniya, wallahi sai kin aure shi. In kuma ba mijinki ba ne, ba za ki taɓa samun shi ba, ko da ma kin so hakan. Zan taya ki da addu'a, in alkhairi ne shi a rayuwarki Allah ya tabbatar miki da alkhairin, in kuma akasin haka ne Allah ya gaggauta cire miki shi a zuciyarki da sunan soyayya." Gyaɗa kai ta yi, ta ce, "Haka ne Amira, na gode, na gode sosai. Rana ta farko da ‘yar uwata mace ta nemi sanin damuwata don ta taimaka min. Na gode sosai, Allah ya biya ki." Hawaye Amira ta fara sharewa ta ce, "Amin anti, ki daina kuka don Allah kin ji, ba na son naga kina kuka." Share hawayenta ita ma ta ce, To na daina Amira. Kin ga abin da ya bani, wai tsarabar Abuja," ta faɗa tana buɗe ledar. Kayan ciye-ciye ne a ciki. Amira ta ce, "An gode, mu je a nuna ma mama." Tare suka fita wajen mama aka nuna mata, ta dinga masa addu'a, suka fara shan chocolate din har ma lokacin ma bata dawo daidai ba. Ahmad kuwa sai da ya tsaya a hanya yayi sallah sannan ya ɗauki hanyar garin Abuja. Sai bayan la'asar ya isa birnin tarayya Abuja. Tun a hanya ake masa waya a asibiti, dole ma can ya nufa duk da tarin gajiyar da yayi. Yana shiga aiki ya fara, duk da ma ya gaji amma haka ya daure kafin nan ma ya gama ya koma ofis. Bai ga Umar ba, ya san yana Silba, aikin safe ne da shi a National Hospital, bai neme shi ba. Yana gama abin da zai yi lokacin magariba ma ta yi ya tafi. A matuƙar gajiya ya shiga gida, yana kallon kiran Husna bai ɗauka ba dan ma a gajiye yake. Baya tunanin ma zai iya doguwar magana, ya san ma kuma ban gajiya za ta yi masa. Apartment ɗinsa ya fara zuwa, ya yi wanka, ya canza kaya, sannan ya fito falo ya kalli ɗakin Mima, duk da ya san bata nan amma ya nufi ɗakin. Kamar yadda ma ya zata bata nan, ya kulle ƙofa ya koma da baya ya nufi cikin gida.
Yau falon babu mutane, Mima ce kawai a kwance a ƙasa kamar majiya, sai wainar fulawa a plate a gefenta. Kallon ta yi nan take sai ransa ya ɓaci ganin inda take kwance, bayan sau biyu ma yana yi mata magana ma akan kwanciyar ƙasa. Share ta yi ya ƙarasa ya ci abincinsa, bai kalle ta ba, ita ma bata miƙe ba domin dai jikinta gaba ɗaya babu ƙwari. Yana gamawa ya shiga ciki, bai jima ba ya fito har wuce ta, sai kuma ma ya ji ba zai iya ba, ko babu kuma ma ita ɗin ai ƙanwarsa ce kuma matarsa. Barinta inda take cutuwa ce. Sau nawa kike so na maimaita miki wannan magana? Ke ko da yaushe kin fi so ma ni da ke mu dinga faɗa ko? Burin ki ki ga raina ya ɓaci, na ga alama ma shi in kin yi min hakan kin kyauta. Yana faɗar hakan ya wuce ta yi fita. Kamar ma ta kurma ihu haka ta jijjin abin da ya ce, shi san ma sau ɗaya ma bai taɓa nuna mata kulawa ba. Komai ba zai ji ba'asi ba sai ma faɗa. Ta jima a wajen kafin nan ta iya tashi ta shiga ɗaki ta yi wanka cikin kayan lefen da aka kawo mata. Ta samu ƙaramar rigar bacci mara kauri da tsayinta ta saka domin dai ba ta son abin da zai takura wa rayuwarta, ga kuma ma ciwon baya da ranar rigar. Ta cire rigar hannu. Hijabi ta saka, ta ɗauki plate ɗin waina ta ijiye, tunda ta saka aka yi mata ko kallonta ma ta kasa yi balle ma har ta ci. Apartment ɗin nashi ta shiga, ta samu yana shan kofi yana kuma amsa waya kamar ma jiya da mace yake waya. Ta zauna a gefe ta zara hijabin jikinta ma tana kallon TV. Na dawo lafiya. Ya su mama? Abinda ta ji ya ce kenan. Ta juya ta kalle shi suka da idanuwa, ta ɗauke idanuwanta. Babu komai, ni ma na gode, ki gaishe su. Ki dage da karatu. Kar wani abun ya hana ki karatu, in hakan ta faru raina zai ɓaci gaskiya. Shiru ya kuma yi kafin nan ya yi murmushi ya ce sai da safe. Ajiye wayar ya ci gaba da abun da yake yi saboda wani aiki da yake a laptop. Dama kuma laptop ɗin na gaban shi, ko ya fara aikin ne ya fara wayar ɗin ko kamun nan ne yana yin wayar ne, ni dai ban sani ba, kuma ba sai kun nemi kun sani ba, kawai dai laptop ce a gaban shi yake daddannawa. Hawaye Mima ta ji suna zuba a idanuwanta wanda bata san ma ya aka yi ma suka zo ba. Zafi da ɗaci take ji a zuciyarta wanda bata san dalilin hakan ba shi ma. Tsam ta miƙe ta ɗauki hijabinta ta nufi ɗakin da yake mata domin dai ji take zuciyarta za ta iya bugawa, don ma a ganinta zallar wulaƙanci ne wannan. Ta ya za ta zo yana yin waya? Sai da ma ya ga ta gifta shi ma kuma sai ya ji babu daɗi, domin dai jiya ma haka ma ta zo ta same shi yana waya, ga yau ma dole ta ji babu daɗi. To me yasa ma za ta ji babu daɗi? So ne take so na take balle ma ta yi kishi? Ya tambaya a bayyane kafin nan ya ware hannayensa ya taɓe baki ya ci gaba da aikin da yake a gaban shi. Irin ma kamar ina magana da kaina ɗin nan, irin ma kamar ma to ai ma ba da gaske ba ne, irin ma to me dalili ɗin nan. Duk a gaje yake, sai da ma ya raba dare yana aiki sannan ya miƙe ya sha ruwa ya shiga ɗakin nata. Kamar yadda ya yi tunani tana nan akan tashi tana ta kuka. Ya kalle ta cikin faɗa ya ce ke wai ma me yasa kika kasa yin hankali ne har yanzu? Kin san illar kwanciya da kike a ƙasa amma kike kwanciya kawai don na gani, don ma na gani ne magana ko? Ke kin san halina, na ɗauki kai. Na ɗauke kaina daga ganki, ba zan sake kallon inda kike ba ko balle ma ne magana, ke ma kin sani. Ki yadda kike so tunda da haka kika zaba. Ya faɗa zai juya ya bar mata ɗaki. Cikin kuka ta ce yo ya zan yi, ya kake so na yi ya dokta? Ba na iya bacci a ko ina sai akan tayis, sai kuma jiya da na kwanta a jikinka. In ban kwanta a tayis ba ina kake so na je na kwanta? Ina kake so in je in kwanta? Ya kake so na yi da rayuwata? Baka tambaya ta dalilin da yasa nake kwanciya akan tayis ɗin. Kawai dai gani kake ina sane, kuma bayan ka san ma ina sane ɗin ni ma ba zan iya dan ina son ma lafiya ta nima, amma ya na iya bana da wani hanya sai nan. Baka tambayi ba'asi ba, ko da yaushe sai dai ka rinƙa min faɗa da menene zan je a rayuwata. Sai kuma jikin shi yayi sanyi jin tana kuka da kuma abin da ta ce. Eh tabbas ya kamata a ce ya ji dalilin hakan kafin ma yayi magana, tunda ya san mai ƙaramin ciki ce ita. Ai wannan ba komai ba ne cikin tsarabe-tsaraben ciki ne wanda ciki ke zuwa da shi, kowace da yadda yake zuwa mata. Shi bai fita ba kuma bai juya ba, sai daga baya ne ya juyo ya kalle ta ya ga kukan take sosai ya ce is okay, ya isa, tashi. Ya faɗa a sanye yana miƙa mata hannuwansa alaman ta miƙe. Duk da face ɗinsa babu walwala haka ta kama hannuwansa ta miƙe tsaye ya riƙo ƙugunta zuwa jikinsa. Rana ta farko da jikinsu ya haɗu dukkaninsu suna cikin hayyacinsu kenan ba tare da sun sha fura ba.
Babu wanda zuciyarsa bata buga ba a cikinsu, musamman yadda ya kama abun nan ɗin nan ya haɗa da jikin shi. Wayyo Allah, lokacin kan sun ji wani irin abu, domin hakan ya zamar musu bakon yanayi wanda ma ba su taɓa jin irin shi ba a rayuwarsu sai a lokacin. Yana riƙe da ita har a cikin ɗakin shi da yake da blue light kamar ma ko da yaushe. Akan gado ya zaunar da ita ya ce, "Kwanta ke bacci." "Ba zan iya ba," ta faɗa muryarta na rawa sosai, domin dai al'amarinta yanzu har tsoro da kuma kallonta yayi kawai, ba komai ya saka yake sauraron ta ba sai dan ma ta samu ciki a lokacin da bata shirya ba, kuma ma gashi da alama ma zai bata kula, zai bata wahala cikin, kuma ma shi din tun fil azal Allah ya dora masa tausayin mata masu ciki, shi yasa take bashi tausayi. Ga ta da ciwo kuma baya wannan, babu abun da zai saka ya kalle ta in har ma ba don wannan ba. "Ki kwanta, zaki iya," ya faɗa yana fita daga ɗakin. "Waya dakta, me wannan?" Ta tambaya tana zare idanuwa, don fa ko a mafarki ba ta ɗauka hakan zai faru ba. Kwanciyarta ta yi akan gado, abun da ya faru kwanaki yana gifta mata a cikin idanuwanta. Rumtse idanuwa ta tana jin kunya kamar ma ta shiga cikin katifar ko za ta daina jin kunyar. Don ji take kamar ma yanzu abun ya faru. Ko alamar bacci bata ji ba, amma da ta ji ya buɗe ƙofa ya shigo sai ta kulle idanuwa. Tana jin shi yana kai kawo a ɗakin, bata san ma me yake yi ba. Kafin nan ya ƙaraso kan gadon ya zauna a gefenta. Ya san bata yi bacci ba, ya zauna shi bai kwanta ba, yana tunanin da ya saba, shi ma tunanin ma bai wuce ma wai Mima ce akan gadonsa matsayin matarsa ba, har da ma cikin shi kuma a jikinta. Shi wallahi ganin kamar ma fim na yake, kamar ma kallon fim yake, haka yake ganin al'amarin. Gashi kuma ba fim ba ne, a zahiri ne. A hankali ya ji ta ɗora kanta akan cinyarsa, ya rumtse idanuwansa ya buɗe jin sabon salon yanayin da ya kawo masa ziyara wanda bai taɓa jin kwatankwacinsa ba sai a lokacin. Yana zaune kawai ya ji an dawo da kai kan cinyarsa, wayyo Allah. Ita kanta Mimon ba ƙaramin ƙarfin hali ta yi ba wajen kai kanta jikinsa lokacin da ta ɗora kanta a ƙafafuwansa. Sai da mata rumtse idanuwanta, a zuciyarta kuwa salati take, Allah ya sa kar ya yi mata masifa, domin dai ba don cikin jikinta ba me ma zai kai ta inda yake. Cikin ikon Allah kuma babu abun da ya mata. Ta ɗago kai ta kalle shi, ta ga idanuwansa a buɗe yana kallon sama, ta mayar da kanta ita kuma ta kulle nata idanuwan. Ko motsin kirki baya yi balle ma ta ji kanta ya motsa a jikinsa. Tun tana sake-sake da tunani har bacci ɓarawo ya sace ta a jikin shi. Sai da ya tabbatar ta yi bacci sosai sannan ya kalle ta kamar mai son gano wani abun, ya sauke ajiyar zuciya ya janye ta ya kwantar da ita a hankali ya tashi ya fita. Ba zai iya kwanciya da ita waje ɗaya ba, wani iri yake ji ga sha takure bai sake ba. Hakan ya saka shi ya dawo falo ya kwanta kan kujera, bacci ya ɗauke shi. Bai jima da bacci ba aka yi kiran sallar asuba. Ya tashi ya shiga ya ganta bacci take yi sosai har a lokacin, ya wuce ya yi alwala ya fito ya tafi masallaci. Sai da ya dawo sannan ya ƙaraso inda take a kan filo ɗin da take kai ya ɗan bubbuga ta buɗe ya ce, "Lokacin sallah." Yana faɗa ya juya ya fita a hankali. Ta fara yamutsa fuska. Mamaki take yi sosai domin dai rabonta da ta samu bacci kamar haka har ta manta. Tashi ta yi ta shiga banɗakinsa ta yi alwala tana tuno abin da ya faru a cikin banɗaki kwanaki, sai ta ji ma ya murmushi. Ta fito shi kuma ya shigo. In less than 2 seconds ya ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa, ya ɗauke kanshi kamar ma bai ganta ba. "Ina kwana?" ta faɗa tana tsaye a inda yake. Mamaki take sosai domin rabonta da samu bacci kamar haka har ta manta. Tashi ta yi ta shiga banɗakinsa ta yi alwala tana tuno abin da ya faru a cikin banɗaki kwanaki. Sai ta yi murmushi ta fito shi kuma ya shigo. In less than 2 seconds ya ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa, ya ɗauke kanshi kamar bai gani ba. "Ina kwana?" ta faɗa tana tsaya inda yake. "Ya jikin?" ya ba ta amsa yana jawo durowa yana neman takarda. "Da sauƙi," tana faɗa ta fita daga ɗaki, ya mayar da durowa yana sauƙi numfashi, ya jingine da durowan idanuwansa a lumshe. Yam, haka yake ji a jikinsa kamar tafiyan kiyashi har a cikin kanshi. Haka yake tun daren jiya, daurewa kawai yake yana basarwa, amma da ya biye wa zuciyarsa ko da yanzu ba zancen ake ba, da ya daɗe da dulmuyar da ita a cikin abincin. Kwanciya idan ma ba zai fita a gajiye sosai yake, nan da nan bacci kuma ya ɗauke shi. Ita ma lokacin da ta idar da kwanciya, lokacin da ta idar kwanciya ta yi bata jima sosai ba ta tashi ta yi wanka ta shirya domin za ta je aiki. Tun da ta ji ciwon dama Gyara mata ɗaki ta ake, ba ta iyawa, ba ta tsayawa gyarawa, ta fito. Da wayarsa ta fara karo akan kujera, hakan ya ba ta tabbacin yana nan kenan, babu inda ya je. Kamar za ta shiga ɗaki, sai kuma ta fasa, ta fito daga falon. Abinci ta haɗa ta saka aka ɗauka aka kai masa nashi, don ma ba za ta iya ɗauka ba, ita kuma ta ci nata, ta hau mota ta tafi aiki. Da ya tashi bai fito ba, sai da ya shirya tsaf, yana fitowa ya ga abinci, alaman ta tashi kenan. Baya jin yunwa, bai ci ba, ya fito zuwa ɗakin cikin gida. Kamar ko da yaushe suna nan suka gaisa. Momi ta ce, "Yau ya aka yi mama ta riga kama tafiya aiki?" Da mamaki ya kalli Momi ya ce, "Ba ta nan? Ba ta nan mana, ta jima da tafiya aiki ai. Wai me ke damunta ne? Ita komai sai an faɗa mata abin da ya dace. Me za ta je ta yi a can bayan ma ita kanta ma mara lafiyar ce?" Dada ta yi shewa ta ce, "Allah sarki, su fa ɗan wai su ɗan ƙauye an yi agogo. Tun da aka yi cikin nan dai na ga wani shiri kuke da ita, da alama shine zai daidaita ku kafin ma ya zo duniya." Kallon da dai fuskan nan nashi a ɗaure ce, "Ba zancen wasa ba ne wannan." Mami ta ce, "Gaskiya dai kan bai kamata ma a ce ta tafi aiki ba, ita ma ba lafiya gare ta ba, ya za a ce ta tafi aiki?" To, duka duka dai a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba wanda tare suke don jin yadda za ta kasance ko. Fatan dai ba ku gaji ba kuma ba za ku gaji da mu ba.